Da gaske ne Abba Gida Gida zai rushe gidan miliyan 800? Ku biyo mu don ku ji yadda ta kaya. Ana wata ga wata a jihar Kano, Abba Gida Gida yana shirin rushe gidan wani attajirin mutum, inda mutumin ya siya gidan ne tun tsohuwar gwamnatin jihar Kano tana hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya siya wannan gidan ne a hannunsa. Filin ya siya a hannunsa kuma ya gina gidan, inda yake cewa wannan gidan ya ci naira miliyan 800 har gina shi, amma kuma yana zaune da shi da iyalansa da daddare aka zo aka sa musu duka aka koro su daga cikin gidan, aka ce za a rushe wannan gida. Wannan dai rushe gida da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake shirin yi a jihar Kano ya taɓa mai kimarsa da martabarsa, inda mutane suke ta jin haushin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda mai gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya yi wa mutane ƙarin haske a kai, ya ce tun yaushe suke cewa kar wanda ya sake ya siya wannan filin don saboda duk wanda ya siya sai sun rushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Shin wannan rushe gida da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, har yanzu dai ba a rushe wannan gida ba, amma an ɗauki matakin cewa tabbas za a rushe wannan gida don har an mai ma jan fenti, inda kowa dai ya san dai a rushe-rushen da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, duk ginin da zai rushe zai mai alamar jan fenti, kuma dole ne sai an rushe wannan gini. Amma ba mu sani ba zai rushe wannan gini ko kuma ba zai rushe ba, amma mutane dai suna cewa ya kamata a ce Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya ya yi tunani domin ya tausayawa wannan bawan Allahn.